Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Sha jama'a ta koma gida ta zauna. Sai ne aka kai shi ofishin jami'an tsaro aka garke Alhaji. Nan da nan suka shigar da rahoto zuwa wajen ofishin shari'a, justice. Bayan haka ne labari ya tafi ga mai suna wa wanda aka ce masa Alhaji Mudi, ana faɗinsa haka a yanzu. A lokacin nan Mudi ya ce, "Asha, me ya faru?" Aka ce, "Kaji kaji abin da ya faru." Mudi hankalinsa duk ya tashi, ransa ya ɓaci, bai ji daɗi ba ko kaɗan. A lokacin nan shikenan sai ya zo gurin matarsa, sai matarsa take cewa, "Mai gida, ta ya aka yi haka ta faru? Me yasa kuma haka ya faru har aka kama mai suna Husaini? Ni ma na samu labari ne." Yanzu lokacin nan shikenan ma sararam ya yi ƙoƙarin tashi don tafiya, ya iske sa ofishin jami'in tsaro. "Husaini, me yasa ka zo ka yi ɓanna haka?" Sai ce, "Baba Mudi, da a ce kai ne a gurina, walaƙila da ka ji zafin da nake ji, amma sai dai kash, bambancin ni ne a wurin. Wallahi na ji ciwo a rayuwata. Ba na tsammanin a ƙasanmu da abina." A nan Hussein ya fashe da kuka. Kukansa ya yi ƙarfi sosai, har jami'an tsaro suke yin magana. Tausayi, a ko'ina ana samun masu tausayi da jin ƙai. Wannan al'amari na Hussein, ta ya talaka zai nacewa ya zo wurin mai kuɗi ya ce wanga wuri nasa ne in ba nashi ba ne? Kun san ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka idan ku ɗauki labarin, Hussaini yana da gaskiya, amma ta ya aka yi rasa gaskiyan nan? Ta ya aka yi kuma gaskiyan nan ba ta yi aiki ba? Ashe yanzu gaskiya ba ta da kara? La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin nan Husaini yana shashabi, yana yin kuka, ya ce ma Mudi, Baba Mudi, ya ce, "Na'am." "Ka koma gida, mai gama ta gama, ni ba zan iya haƙura ba. In dai ina sake ina kallo ina ji, wallahi sai na aikata wannan ɓannar. Tunda an ce duk wanda aka zalunta ya tafi ya bi doka don a ba sa hakkinsa. Da kai sau nawa muka je wuraren da suka cancanta? Sau nawa muka zo wajen shi kansa Alhaji Kalto? Sannan kai ne silar sanin komi akan labarin nan, yin takardu wannan wurin don a ƙara masa ƙarfi da aka ce masa titre foncier, kai ne ka gwada min yadda ake yin sa. Yalla, ta aka yi kai tsaye ɗai rana wani ya sabko kamar dai ya sabko daga fara, wai sai a ce wai wani ya saida masa wannan wuri? Wane ne shi? Wallahi, in ji Husaini, da na ga kowane wane ne, da shi gabanin haka ta kasance da ni, da yanzu ko ni ko shi wani ya mutu. A lokacin Alhaji Mudi sai, "Ka kashe shi?" Ya ce, "Kwarai kuwa, da na san kowane ne ya raba ni da abin da nake ci, ya raba ni da abin da nake ciyar da iyalina, ya raba ni da yadda zan yi in ba ‘ya'yana abinci har su kai inda ya kamata in ba su tarbiyya. Da abina, Alhaji Mudi, da abina fa."
A lokacin nan shi kenan ya ce, haka ne, amma dai ina mai tabbatar maka Alhaji Mudi, dan na ji ana kiranka da wannan suna. Idan Allah ya sa ko da bana nan yanzu, ranar da duk ka ga wanda ya sai da wannan wurin, ka yi masa albishir ɗin mutuwa. A lokacin nan sai ce, kai, nan fa kana a ofishin jami'an tsaro ne. Sai ce, ai lokacin da kake tsoron mutuwa bata tabbata ba ne, amma yanzu ba ni tsoron komai. A lokacin nan shi ce, a lokacin da ni ta kan ƙara, su jami'an na tsaro suna ina da wanga abin ya kasance da ni? A yanzu ne aka ga na aikata laifi? A lokacin nan shi kenan ce Mudi ya ce masa, na'am, tafiyarka, kar wannan abin ya ɗan shafe ka. Mudi ya zo yana lallashin jami'an tsaro, suka ce, kaga, wannan magana ba tamu ba ce, ka je ka samu Alhaji Kalto, yanzu haka an kai takardunsa suna can a wajen mai shari'a, kuma za mu kai sa a hannunsa. In ya sallame sa, labari ya ƙare. In kuma haka bata kasance ba, to sai ka tarbe sa gidan yari. Yanzu Mudi ya rasa yadda zai yi da ransa, ya haƙura. Dan an ce faɗan da ya fi naka ƙarfi, to sai ka maida shi wasa. Matarsa, wadda aka ce mata Lariya, bayan kwana 3 ne, ta yi zuwa 3, a ranar na huɗu, ko da ta je wajen ofishin jami'an tsaro, ta tambayi mijinta, ta yi ɗan abinci ta kawo. Amma sai aka ce mata, ai baya nan, yana a hannun kotu. Ta ce, kotu kuma? Tana riƙe da 'ya'yanta, guda goye guda rungume. Wani jami'in tsaro mai suna Abakar yake cewa, don Allah ki haƙuri ki zamna a gida. Al'amari na mijinki ya ƙarfafa. A lokacin nan ta ce, haba, ka san menene ya sa mijina ya aikata haka? Ya ce, ba mu buƙata. Shi da kansa ya ba da labarinsa. Amma ta ce, yaushe ne za mu samu adalci? A lokacin nan sai sadda kansa, bai ce komai ba. Zamanin nan ta wuce tagal-tagal tana yin tafiya don zuwa ina? A ofishin mai shari'a da ɗan abincinta a ɗaure a cikin diko. Ko da ta zo, an fara yin wannan shari'a. Wa yake shari'a? Babu Alhaji Kalto, sai dai akwai mi lauyansa, avocat. Yanzu duk abin da aka yi, shari'ar ba ta yi nisa ba. Alhaji ya buƙaci ya ce ya yafe masa saboda talaka ne, a bar shi, bai sa shi biya, saboda an buƙaci ya biya Alhaji Kalto maƙudan kuɗi. Amma Alhaji Kalto ya ce a'a, maganar kuɗi a batta, amma a koya masa hankali. Menene koya masa hankali nan kenan? Da farko shari'a ta buƙaci ya biya sa kuɗaɗe. Wannan mutumin da aka ce masa Husaini ya ce ya ɗauka zai iya, ba ya da ko dala. Amma me yasa ya ce zai iya? Saboda ya san ya aikata laifi. Ta ya aka yi talaka ya san ya aikata laifi, amma kai da kake da hali ko iko, amma baka san kana aikata laifi ba? Wannan rashin adalcin yayi yawa. A cikin wannan magana ma usar rabu na wannan littafi, kai da ka san yadda laifi yake, amma kai kake taka shi, amma ba a yin komai. Amma bawan Allah da bai san komai ba, shi yasa muke jin malamai masu wa'azi suka cewa akwai takaddama tsakanin Allah da malamin da ya ƙi bin abin da Allah ya ce, saboda shi ya sani, shi kuma wanda bai sani ba fa, akwai rangwame a gare sa. Ko a dokar tsarin duniya, a mutumin da bai sani ba, akwai rangwamen da ake mai. To kai da ka sani fa? A cikin wannan labari ma husar mu shine yanzu a taƙaice dai.